Gyale ya kasance abin kwalliya na mata a wannan zamanin. Gyale ya kasance yana ƙayata wa mata kwalliyarsu, wanda a koda yaushe idan har suka yi amfani da shi wajen kwalliyarsu, zaka ga sun fito ɗas da su, musamman ma matanmu na arewa. Masu kallon mu, a wannan makon na kawo muku bayani ne akan gyale na mata, wato matsayin gyale a matsayin shi na abin ado da kwalliya kuma a mata. Amma a tare da ni kuma ina tare da wacce ta kasance shahararriya ce a harkan wannan gyale, wato Hajiya Aisha Kabir, wadda idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci zan bar ku tare da ita. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan, wato takaitaccen bayani akan yadda gyale ya kasance abin ado na mata, wadda a wannan zamanin mata sun kasance yawanci suna amfani da gyalulluka kala-kala domin ƙawata adonsu da kwalliyarsu. Haka kuma kamar yadda na gaya muku, a tare da ni akwai wacce ta kasance shahararriya ce, ta kasance tana sai da irin waɗannan gyalulluka kala-kala. Bari mu ji daga bakinta. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da kasancewa a cikin shirin namu.
Barka dai.
Masha Allah, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwanki.
Ah, to sunana Aisha Kabir Abdulfatah. Ni 'yar Katsina State ce, amma an haife ni a Zaria. I've been na ta so na kasance ina na yi makaranta a Zaria, Kano da Kaduna.
Masha Allah.
Sai kuma na zo na gama abin da na gama school ina last year. Na yanzu ina abin NYSC 9.
Masha Allah. To ya kika tsinci kanki a wato harka na gyalulluka na mata?
Well, I can zan iya cewa accidental business ne, saboda abu ne wanda lokacin ina secondary school, which was 2016 kenan. Na sayi gyaluluwa, sister ta Ruwaida ta sayi gyaluluwa, sai ta siya min na makaranta. Kin san da yake lokacin kullum kana neman abin da zaka yafa.
Haka ne.
So ko da aka siya, yan ajin mu da irin kawaye na, kowa na irin, "Ah, ina kika siya?" Da kisan lokacin zamu tafi university, so kowa na neman nashi. To na kaman taimaki wasu a ciki, na saya musu nasu. So ko kafin nan lokacin gaskiya na yi ƙoƙarin na ko da na yi wannan din, it's kamar ya min sauƙi kawai an kawo na basu, and then I was able to like kawai get kamar na zama irin middle person ɗin nan. So gaskiya kuma ana ka zo ana ta tambaya na, kowa irin, "Na kika samu naki?" Yana hannun wance na. To kawai a lokacin sai mun clicking, to why not? Tunda all the time kowa za a zo a tambaye ka a ce, "Ina son gyale, da Allah na ga irin nakin nan, na kika saya?" To irin wannan sai kika kawai kan ki sani abin ya zama min business.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To a yanzu ya yanayin tafiyan shi?
To alhamdulillah, tunda dai gaskiya kin ga dating back to 2016, in kika aje kika ga shekara yanzu ana neman wajen shida kenan ko? Eh, ya cace yayi shekara 6. So kin ga abu ne mai wanda ba yau aka fara ba. So da tun wanda ake yi a gida ne, sometimes lokacin farko akan order ne. Idan kina so kin man magana, to bari in na taho da nawa next time, because wani lokacin ma za ki ga nawan da nake da shi wacce za ta ce ba ni, in na badan kuma, to over expecting idan na tashi ni kuma zan ƙara kawo wani da ni zan ɗauka a ciki. To irin haka. So kawai sai na zama kamar ina supply ma mutane. So a yanzu kuma kin ga abubuwa sun canza. Da tun ina yin wannan, na zo tunda na shiga university na yi ABU, Ina ABU, zan kuma zan in ana so a nan maybe zan tura wa mutum zan yi. So kawai abin sai zo ya zama mu okay, bari na samu dan strategy ta yadda zan yi na fara making abin easy.
Mm.
To na yi wannan, sai na samu ways ina to be supplying ba tare da wannan ba. So kawai sai within time ne converting Instagram page ina, personal page ina kenan, sai na mai da shi business page mai gyaluluwa na.
Eh.
So gaba ɗaya kan ki sani a hankali dai na zo na samu space a shop ɗin cousin ita, na zauna for like 3 years. To yanzu dai alhamdulillah gashi na yi shop ɗina.
Masha Allah. Masha Allah, gaskiya mun ga alama. To ko za ki iya gaya mana meye shi amfanin gyale ga kwalliyan mata?
To gaskiya a da dai ban sani ba, amma a yanzu kam na ga amfanin.
Eh.
In baki example da kaman a ce yanzu wannan sallar da ta wuce.
Eh.
An yi customers, an yi customers, alhamdulillahi. Kowa na realizing cewa kowa yana da way of bringing out me zai saka.
Mhm.
So ki san kina da yanzu kin samu kaya yana da colors a jiki da yawa. So idan kika lura, duk kalan kika ɗauka kika ɗaura a kai, kalan da kika saka mishi, design da kika saka mishi, ko mai kyalkyali ne ko plain ne ko menene, shi ne zai taya ki fito da wannan kayan. Shi zai ƙara compliment ne, haɗa miki look ɗinki gaba ɗaya.
Sosai.
So mutane yanzu da very cautious, an zo society da ana pictures, ana social media, people are conscious of abubuwan da suke sawa. So sai ki ga gyale ya zama essential fiye da yadda ake da ne. Sai ki ga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne kam.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi, to sai ki gani kan ki sani, a'a yau fita ne ma za su yi, za su kira, a'a ina son kaza, ban da gyale ma wannan, da Allah a taya na min delivery ko zan zo shago. To kan ki sani kika komi mutum yayi abu na ya sauƙa wa kansa.
Eh. Haka ne kam. To za mu so ki mana bayani akan ire-iren gyalilluka.
To gaskiya dai gyale ya danganta, most difference ɗin shi akan texture ne. So za ki ga akwai gyaluluwa masu santsi kamar a ce wanda ke jikina haka, silk kenan.
Eh.
So akwai kuma za ki ga su chiffon, su kamar stretchy fabrics, su chantilly, kamar lace designs, masu sequins, masu handwork, masu bead, masu stoning. To za ki ga abin ya daban-daban. To wata sa'in za ki ga akwai wani design din ya ɗauki ba wai irin an yi sectionizing an ce stoning masu yadi kaza ba ne, a'a. To za ki ga abin daban-daban. To tunda za a iya yi mixing art ɗin, komi wani zai fito a haka, wani zai fito a leshi, wani ya fito a plain, wani ya fito a waye.
Mm.
To sai ki ga gaskiya abin da yawa wannan ɗin su category ɗin.
Haka ne. Masha Allah. Ko za ki mana to bayani akan yanayin yafa gyale?
Eh to gaskiya kin san yanayin yafa gyale ya danganta da yadda kake son fitowa.
Eh.
Wani ya fi so ya ga idan ya ɗauko gyale ya saka ya rufe jikin shi gabaki ɗaya. Wasu ma daga kai za ta ɗaura shi, za ta so ta rufe gaba ɗaya.
Haka ne.
So kin san ko in dai aka yi haka, to yanayin customers za su bambanta. So wani zai so babba, wani zai so ɗan medium, wani kuma zai so ma ƙarami, saboda hala kayan da zai saka yana ganin is not too revealing. To ba za ka ba ka wani buƙata abin da zai toshe maka adonka sosai. To sai kika kowa na da ra'ayin shi when it comes to sizes.
Haka ne. To wasu sun ce gyale in an tashi yafa shi ta dama ne, wasu kuma ta hagu. Me za ki iya cewa game da haka?
Eh to kin ga kamar ni, zan iya cewa kamar saboda ta hannun, kamar akwai wanda suke using left hand, akwai wanda suke using right hand.
Eh.
So akwai wanda ya fi jin daɗin ya amfani da komai shi ta hannun dama, akwai wanda kuma ya fi jin daɗin ya amfani da komai shi ta hannun hagu.
Mm.
To in dai har kai lefty ne, to sai kiga mutum ya fi yi ta hannun hagun. In kuma ta daman ne, sai kiga ya fi ɗaurewa ta hannun dama.
Eh, masha Allah. To wasu kurakurai ne mata suke tafkawa wajen yafa shi gyalen?
To gaskiya zan iya cewa danganta da tarbiyyanka da yadda ka sa ma kaya.
Mm.
So yanzu idan ke kina ganin iya rufewan ya miki, to kin ga ai ba za ka iya kai ka ce wa mutum bai yi ba, tunda ita ta auna ta ga ya mata daidai.
Haka ne.
So wata kuma za ki ga ita tana she's very cautious of menene jikinta ya buɗe, ta ina ne jikinta ya rufe. To sai ki ga ma gaba ɗaya kayan an dai sa su ne, amma shi gyalen shi ne ya rufe jikin gaba ɗaya. To kin ga kowa da bambancin ra'ayi ne wannan.
Haka ne kam. To ba wani kuskure da kike tunanin wasu suna yin shi kenan, kamar yanzu zan iya cewa wasu za ki ga kaya ne wanda ya rufe jiki, amma sai ki ga an ɗauko ƙaton gyale an saka mishi.
Eh to kin san ba za mu ce kuskure ba, tunda abu ne na ra'ayi.
Kin gane irin wannan? Eh, haka ne.
Idan mutum ya so, wasu ma kiga hijabi suke sawa ba gyalen ba. Amma to ya danganta, in mutum yana so ya yi hakan zai yi.
Sosai ma kam. Mm.
Amma gaskiya idan kana so ka duba yanayi na fashion, yanayi na yadda zamani ya zo mana da abubuwa da yawa, to gaskiya ba za ka yi hakan ba.
Mm.
Tunda dai kayan su ma kasa su ne domin ado. Shi ma gyale kuma ka ɗaura ne saboda ya cika shi maka wannan kayan naka da ka saka.
Haka ne.
To in kika ce to gaba ɗaya kin rufe, to kin ga ni a nawa ra'ayinki ne, amma a nawa ya ci a ce ayi irin you wear it.
Mm.
Kin san abu yanda ka saka, wanda ya saka ne. Mutane da yawa za a yi atamfa iri ɗaya, na wani zai yi kyau, na wani ba zai yi kyau ba.
Mm. Sosai ma.
To a yadda kika saka ne, the way you wear it, wannan zai miki abin yadda zai fito kenan.
Mm. Haka ne, masha Allah. To bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo kuma za mu ci gaba, ku dakace mu.
Zauren matasa. A da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi ya sa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na kwalliyar zamani inda muke tattaunawa akan wato kwalliyan gyale na mata. To barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To masha Allah, ko za ki gaya mana matakan da ya kamata mata su bi wajen ƙayata kwalliyansu da gyale?
Eh to gaskiya ya kamata a ce mutum ne idan ka na magana ta kwalliya, mata an san su da kwalliya.
Mm.
So ya kamata a ce mutum yana ba da iya attention da taya masa attention da kuma kamar ra'ayi, ka sa ra'ayinka a kai.
Eh,
Saboda duk yanda mutum yake kamata ta inda mutane su dinga judging ɗinka kenan. So ya kamata a ce ka fito yadda kake so a addressing ɗinka.
haka ne kam. Haka ne kam, masha Allah. To ga wasu 'yan matan za ki ji suna yawan cewa ai manyan gyale na matan aure ne. Shin me za ki iya cewa ga wannan, kuma ko kina tunanin akwai wani hanya da su ma 'yan matan za su bi wajen amfani da ƙaton gyalen kuma ya ƙara fitar musu da kwalliyansu?
Eh to gaskiya za dai mu ƙara komawa ta wajen ra'ayin ne.
Eh,
Saboda kin san abinka da kowa na da yadda yake so ya sa. Ina da 'yan matan da idan sun zo za ki ga kawai su manyan gyale suke so, sun fi son gyalen da at least zai raba su.
haka ne.
To idan wani kuma za ki ga ba bai damu da wannan ba. To amma yanzu zamani ya zo da gaskiya ɗin sai mun duba ta yanda ake yin inda bai kamata ba, sai dai in kai ra'ayinka ne. Amma akwai gyaluluwan da ake yi wanda za ki ga ba su da nauyi.
Haka ne.
Dama duk matsalar nauyin ne da kuma girman.
Haka ne.
To amma kiga akwai gyalluwan da ba su da nauyi kwata-kwata, in kika riƙe a hannunki ma za ki iya ki kwikwiya shi saboda tsananin rashin weight ɗinsa.
Wane iri kenan?
Eh to akwai irin su very light chiffon, akwai su chantilly ɗin nan, akwai masu irin lace abin veils, akwai wani abin nan ma silk, sai ki gansu ba shi da nauyi ko kaɗan.
Mm. Mm.
So idan kika saka a jikinki kan ki sani ko ta yadda zaki tattaro shi ya rage girman, so ke baki bai nuna jiki sosai ba, kuma ba wai ya miki nauyi ba ne ba, kuma ya rufa ki sosai yadda kike wannan ba ne ba, amma iya mutunci dai ka rufe.
Haka ne kam. Ga wasu kuma waɗanda za ki ga ba su san irin yanayin gyale da za su saka da yanayin kaya ba, su kuma wane irin shawara za ki ba su?
Eh to gaskiya ya kamata a ce ki san kowa na da fashion sense ɗin shi.
Haka ne.
To ya dai kamata a ce idan a nawa iya experience ɗin kenan. Idan kika tashi saka abin da ke da fitowa, a ce kina sa wani glittery abu ko wani maybe sequins ko stones, a ce kayan ki na da wannan.
Mm.
So ideally ba sai kin saka gyale da yake da hayaniya sosai ba.
Mm.
Kina iya ki sako abin da ɗaya ya saukar da ɗaya ko ɗaya ta da ɗaya. To Haka ake yi. Idan yanzu a ce kayan basu da wani ado can sosai, to kika amfani da gyale mai ado, mai kyalkyali, mai fitowa, to sai kiga ya haɗa miki. In kai baki fito da yawa ba kuma baki Baki da yawa, baki fito da yawa ba kuma baki fito dan kaɗan ba.
Yi ɗau ba. Kaɗan.
So kin haɗa kayan, kin fito a danki, wanda ya ganki, masha Allah, za a ga wannan din yayi.
Masha Allah. To a irin yanzu misalin da zan iya bayarwa, kin san wasu irin kamar yanzu shi gyalen jesi. Za ki iya gaya mana irin nau'ukan kaya da ya kamata ka saka da shi irin wannan nau'in jesi ɗin?
Eh to, kin san shi wannan kuma gyale ne wanda gaskiya ya fi daɗi idan zaki ishar da shi. Zuwa office, sawa da dogayen riguna, sawa da su abayu, to irin haka ne shi. Tunda kin ga already dukkanin abin da zaki saka ya riga ya rufa ne. Mostly zaki ga haka ake amfani da shi. To wasu kuma zamani ya zo da ana yin turban. Sai kiga wani yana jin daɗi idan ya tashi shi ɗaura gyalen zai yi a maimakon ya yafa ko ya naɗa, zai ɗaura ne. To gaskiya mutane da yawa, especially masu aiki da masu zuwa makaranta, za ki ga ana yawan neman wannan jersey scarf ɗin, saboda idan kika tashi in na ɗaurawan ne is convenient, in ma na yafawan ne is convenient, kuma idan ma na naɗawa ne duk zai miki.
Gaba ɗaya. To shi kuma irin chantilly ɗin fa?
Eh to, gaskiya chantilly mutane ba a fiye sa shi na rufawa ba, wai a ce zaki yi ishara da shi, a'a. Sai dan kika idan mutum ya yi adansa dan atamfa leshi, saboda gaskiya gyalen yana da kyau kuma yana da leshi ne kuma ba shi da nauyi. So bai da nauyi kuma yana da stones a jikinsa, sai dai kuma akwai wanda ba shi da stones ɗin, amma iya shi leshin ya ishe ka ado. So idan kika sa ga mutane ko suna amfani da shi idan su fi ƙayata kayan su, shi bai rufe maka kwalliyanka ba kuma shi bai hana ka kai ka fito inda ya kamata ba.
Gaba ɗaya. To a irin yanzu na ga akwai irin nau'uka da ake sawa, su bubu size, su wani irin sizes.
To su waɗannan gaskiya dalilin da sa kika ga mutane suna zama very specific akan sizes, mostly saboda fashion sense da dressing ɗinka. Idan yanzu kina da kayan da kin saka su kuma ki gashi yayi kyau, ga ado, ga komai, to akwai yanayin da zaki ga mutane suna yin kaftan. Kaftan ɗin kuma duka rufaffu ne.
Haka ne.
An yi an rufe daga hannu zuwa ƙaurin hannu, ko ina a rufe yake. So ke ba wai kin buɗe jiki ba ne ba, kuma ba wai wani zaki ga ma turtleneck ne rigar. So zaki ga abin da suke buƙata compliment ɗin kaɗan ne. Sai ga mutum ya ce da gaskiya ba zai yiwu a ce na ratayo ta gefe babban gyale kuma alhalin ba wai so nake na yafa shi gaba ɗaya ba. Sai ta ga to they are very cautious when it comes to that. Kowa na so ya saka ɗan na gefen ne kowane purpose. Shi yasa ga to wani zai sayi kala ɗayan gyale ne amma zai siya ƙaramin ya siya babba, saboda ranar amfani da babba ya yi amfani, ranar amfani da ƙarami ya yi amfani.
Masha Allah, gaskiya kin gani ma na ƙara, wato kaina ya ƙara wayewa a irin bayanin da kika yaka. To a ƙarshe kuma wani shawara zaki ba wa mata wajen ƙayata kwalliyansu?
Eh to, gaskiya mata dai da kwalliya aka san su.
Sosai.
To idan ko kina so ke ma duk inda aka je aka dawo kin isa, kin cika kuma kin kai, to ya kamata a ce gaskiya dressing ɗinka ya zama something that is very dear to you. Kaya mutunci ne.
Sosai.
A duk inda kuma aka je aka dawo, duk inda ka fito kana da suturar ka mai daraja. So yau ko da wuri ka je, for example ka tafi airport, wadda ta tafi fito, wadda tafi kama da ita ce wannan, sai ki ga attention, help ɗin ma wani zai approaching, bari a taimake ki, a bari a kaza, bari a kaza. Why? Because dressing ɗinka yana putting ɗinka forward to people, ta yadda ka fito, ta yadda za a yi approaching ɗinka kenan.
Haka ne kam. To masha Allah, mun gode. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, da ni mai gabatarwa nake ce muku ku huta lafiya.
Daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai Kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.